One, two, three, come on!
Come on, come on.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku. A kasancewar yau ce ranar Hausa ta duniya, ko kuma in ce ranar Hausa dai ta Afirka, kasancewar dai mun san Afirka ne ake samun Hausawa. To insha Allahu rabbi akwai wasu tambayoyi da aka taro domin a mana tambaya akan wa'annan kalmomi. Sakamakon wa'annan kalmomin suna shiga cikin al'umma, suna yawo, amma mutane ba sa gane meye wa'annan kalmomi suke nufi. To shine muka ga ya dace, ko kuma in ce su wa'annan bayan Allah suka yi tattaki suka zo suka same ni da wa'annan tambayoyi, suna ganin tunda su ba Hausawa ba ne, kuma ni na kasance ina daga cikin 'ya'yan Hausawa, shi yasa suke ga za su iya mun wannan tambayoyin ko za su samu fita akan wannan 'yan kalmomi. To alhamdulillahi, ganin haka yasa na ba da dama a yi wannan zama, kuma insha Allahu rabbi muna sa tsammanin dukkan tambayoyin da za su zo da shi za mu iya ba su amsa. Insha Allahu rabbi yanzu wanda yake da tambaya zai iya ba mu ainihin wa, ko kuma in ce zai iya kawo tambayan shi sai mu gani, idan ya kama mu bashi amsa, idan kuma amsan ta bata tattare da mu, saboda muna da na gaba da mu, za mu iya turawa. Insha Allahu rabbi kafin mu buɗe ainihin wato layin da za ku kira mu a ci gaba da kiran mu ana mana tambayoyi kai tsaye, za mu fara da wannan 'yan tambayoyi tukuna. Idan ka shirya, zan so ka bani sunanka domin ka bani ainihin wato wannan tambayoyi da ka kunso ka zo da shi. Bismillah.
Sunana Ibrahim.
To Malam Ibrahim, barka da saduwa da kai a cikin wannan darasi namu yau. Ina sauraron ka.
To, za mu fara kenan?
Insha Allah rabbi.
To, akwai tambayan da aka turo wanda take cewa ba mu haka yara wai an yi wa tsohuwa, ba mu haka yara tsohuwa ta yi zina.
To, idan na fahimci tambayanka, wannan tambaya an turo ne akan karin magana ne. Ina so in na fahimci wannan ya zama kamar karin magana ne kenan. To shi wannan karin magana, wai tsohuwa ce aka ce mata ta yi zina, sai ta ce ba ma haka yara. To idan ka duba ka gani wannan tambaya, ko kuma in ce wannan karin magana, wato inda ya samo asali, ko kuma in ce a ainihin mafarinsa, wata baiwar Allah ce wacce ta rayu a doron duniya, ko in ce a doron ƙasa. Wannan al'amari ya faru da ita, kasancewar ba a ganinta da miji, ba ta da miji, tana nan dai kawai ana ganinta tana gararan ba, tana gararan ba gari. To a wannan lokacin kuma sai ta ɗan samu wani matsala, akwai wani ciwo da ya same ta a cikinta. So wannan ciwon yana nan, za ka gan shi, za ka yi tsammanin mace tana da ciki. Idan da za ka duba ka lura sosai, za ka ga koda a maza wani lokacin hakan yana iya faruwa, ga mutum cikin shi ya ɗan yi ɗoyi kamar ya samu ciki. To ganin wannan su yara suka samu tsohuwa, a ta yi ciki, ta yi ciki, ita ce musu a'a yara ku dakata, ba ma haka. To daga wannan waje sai wannan kalma ta fara da cewar ba ma haka, wai an ce da tsohuwa ta yi zina. To wannan shine karin magana, kaji inda abin ya samu asali. So kuma mutane da yawa sun riga sun san wannan matsalar tana iya faruwa. Don haka wannan shine takaitaccen bayani kenan akan wannan tambaya taka. Idan da akwai tambaya ta biyu, bismillah Malam Ibrahim.
Ok. Ta faru ta ƙare. Wai an yi wa, ta faru ta ƙare.
Na'am. A ta faru ta ƙare wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Wannan shine karin magana da yake yawo a cikin al'umma. Wannan kusan in ce bayyanannen al'amari ne, amma yana da sarƙaƙiya, ba kowa ne zai iya tsayawa ya warware maka wannan bayani na ta faru ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata. Amma yanzu bayanin da zan maka akan shi wannan ta faru ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata, misali, mutum ne ana zargin shi da aikata wani babban laifi. A muƙaddara yanzu halin da muke ciki yanzu a wannan ƙasa tamu a nahiyar mu ta arewa, muƙaddara irin abin da ya shafi Boko Haram. To Allah ya kiyaye, mutum sai ya kasance ana zargin sa da cewa shi ɗan Boko Haram ne. An baza hotunan shi, ana ta neman shi, ana neman shi a intanet, ana neman shi a offline da online da dai duk sauran inda ya kamata a neme shi, an baza hotunan shi ana neman shi. To cikin iko Allah sai aka same shi.
To da zarar an same shi, kaga dai a matsayin su na jami'an tsaro wanda suke neman shi nan, ba wai za su ɗau mataki nan da nan na kashe shi ba ne. Za su buƙaci su zauna da shi su ji daga ina ne wannan al'amari ya taso, meye dalilin shi na yin wannan abubuwa. To a cikin ana haka, a cikin ana haka kwatsam kawai shi Allah ya karɓi ran wannan bawan Allah. Kaga shikenan a nan za a ce ma to ta faru ta ƙare, an yi wa Mide Mide sata. Dama wannan abun shi ɗaya tilo ake zargi kuma an same shi. Yanzu maimakon yi bayani, kafin ya fidda wannan bayanin kuma abu ya ƙare, yanzu kwanan shi ya ƙare. Kaga yanzu a nan ta faru ta ƙare, an yi wa Mide Mide sata. Wannan amsa ita ma ta fita. Idan da akwai wata ta gaba, bismillah.
Tayani figa, wai uwar kishiya ta zama kaza.
Ayyo Allah na. A wannan bayani yana da ɗan nauyi kaɗan, amma zan yi haƙuri ya sanya za a yi a fitar muku da amsan shi dai. Amma wannan bayani ko da yake zai iya kasancewa wani tambayan ma bai kamata mu amsa muku shi ba, amma tun da dai kuna yi ne wannan tambayoyi naku domin ƙarin ilimi ne, to don haka za mu yi ƙoƙari mu fitar muku da ainihin wato a wannan amsa. Tayani figa, wai uwar kishiya ta zama kaza. Subhanallahi. To wannan magana da kake ji ana tayani figa, wai uwar kishiya ta zama kaza. A kai ka riga ka sani dai, wai an ce kishi kumallon mata. To ba komai ba ne yake jawo wannan magana, munanan maganganu ne na a bakanta wa abokiyar zama rai. Ba wai yana da wata manufa ba ne a cikin kalmar Hausa, shi dai ana faɗa ne domin a cizguna wa abokiyar zama. Shi yasa zaka suna tiyani figa, wai uwar kishiya ta zama kaza. Idan da zan baka wani labari abin da yake faruwa tsakanin ma'aurata ko in ce kishiyoyi, akwai wata baiwar Allah da take tare da kishiyarta. Kasancewar wannan kishiyar tata ta yi abun nan, ta faɗa rijiya, ganin cewa an ce duk wanda ya mutu a cikin ruwa zai samu rahama ta Ubangiji, to sai wannan kishiyar ta yi ƙoƙari ta yadda aka tsamo ta a rijiyar nan ta fito da ita. Ita wannan kishiya ya take cewa, a wance, ashe daman kina sona ne har kika fidda ni a cikin wannan rijiya kike jin na ina jin daɗi. Ta ce, a'a, ba na yi haka ne domin ki ji daɗi ko mu ci gaba da zama ba ne da ke, a'a, na yi ne saboda kada ki samu rahamar Ubangiji, shi ne dalilin da yasa na fitar da ke. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan suna da yawa, don haka sai mu kiyaye. A yan uwa, duka duka wannan darasi namu a nan muka karkare shi, sai mu tara da ku a cikin wani darasi namu na gaba insha Allah rabi. Za mu ci gaba da kawo muku bayanan da suka shafi makamancin irin wannan. Mu haɗu da ku a cikin wani kashi na gaba insha Allah rabi.